In dai kina fama da matsalar warin gaba, kina fama da matsalar buɗewar gaba, kina fama da matsalar fitar farin ruwa, kina fama da matsalar abin da ya shafi ƙaiƙayin gaba, sanyin mara da yake damunki, to ‘yar uwa, wannan bidiyo naki ne. In dai kika faɗa abin da muka faɗa, da izinin Allah za ki samu waraka. Ki wa ‘yan uwa sharing ɗin bidiyon domin al'umma su ma su gani su amfana. Na farko, ki nemi ƙaro. Na biyu, ki nemi garin lalle. Na uku, ki nemi kanumfari. Wa'innan abubuwa guda uku za ki haɗa su guri ɗaya. In kika haɗa su guri ɗaya, ki dafa su. Idan kika dafa, ki ringa zaunawa a ciki, kina zuba gishiri cokali ɗaya, kina zama a ciki. Adadin abubuwan da za ki haɗa domin ki magance wa'innan matsalolin da suke damunki da yardar Allah. Ki samu garin lalle cokali 2, garin ƙaro cokali 1, sai ki samu garin kanumfari rabin cokali. Sai ki zuba shi, ki haɗa, ki cakuɗa su. In kika cakuɗa, sai ki raba su uku, ki zuba a ruwan zafi daidai yadda za ki iya zama, ki haɗa da gishiri rabin cokali, ki zauna sau ɗaya a rana, ki tsawon sati kina wannan. In Allah ya yarda, abin da ya shafi matsalar buɗewar gaba, gabanki zai tsuke, matsalar warin gaba, dattin mara, abin da ya shafi ƙaiƙayin matse matsi, da izinin Allah za ki samu sauƙi, za ki samu waraka. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338. Alamomin da za ka gane kana fama da matsalar sanyi. Alamomin da za ki gane a yanayin jikinki kina fama da matsalar sanyi. Na farko, a matsayinka na namiji, lokacin da ka je fitsari, za ka ji zafin fitsari yana damunka. Za ka ji fitsarin kaɗan-kaɗan yake zuwa. Za ka ji mararka ta ɗaure. Za ka ji abin da ya shafi kasala a jikinka. Za ka ji abin da ya shafi ƙaiƙayin idanu. Za ka ji abin da ya shafi riƙewar gaɓoɓi. Za ka ji in kana da iyali, ka je ka kusanci iyalinka, ka yi saurin zuwa. Haka mace, akwai irin waɗannan alamomi idan kika ji da muka faɗa, ke ma sanyi ya kama ki. To me za ku nema domin ku magance waɗannan matsala da muka faɗa, ku warware, ku samu? Me za ku nema ku haɗa domin ku samu waraka daga waɗannan matsaloli da muka faɗa? Na farko, ɗan uwa, abin da za ku nema ku haɗa, na farko, ka nemo garin tafarnuwa. Abu na biyu, ka nemi garin habbatus sauda. Abu na uku, ka nemi garin citta. Abu na huɗu, ka nemi zuma. Garin tafarnuwa, garin habbatus sauda, garin citta, garin kanumfari. Ka kwaɓa wa'innan abubuwa guri ɗaya, ka ringa lakata kana sha da safe da daddare. In Allah ya yarda, za ka samu sauƙi, za ka warke daga wannan matsala da take damunka da izinin Allah. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.